فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب. ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب.
Saboda haka ya kamata mu masu da'awa addini, muna ga cewa muna da addini, muna so mu koyi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu girmama shugabanci, mu ba shugabanni girman su. Shugabanni kuma kala biyu ne mu mun karanta a cikin shugabannin ilimi da shugabannin siyasa, ma'ana jagoranci. Shugabannin ilimi a ba su matsayin su na ilimi da neman fatawa da shawara da sauran su a kalloli da gurare, komai a ba malami matsayin da haka addini. Shi kuma shugaban da yake na jagoranci na siyasa a ba shi matsayinsa, saboda in ba a ba shi ba sai ya kare ba ta siyasa. In ya yi adalci a karɓi shi a kan adalcinsa tare da tasdiki. In ya yi zalunci ya yi zalunci, a yi ƙoƙari a gyara, amma kafa kafa a ɗaya da hankali, a ba hankali. Musulunci yana da tsari mai tsanani, mai tsanani ga zuciya. Zuciya ba ta so, amma musulunci ce a yi a shugaba a take zuciya, a ɗaure ciji. An haramta waye, an haramta kuruci ta kowace fuska, ko kalma mummuna, ko kwashi dukiyar kai, ko dukan da yi, annabi cewa ya kai masa biyayya, saboda Allah ya baka aljanna. In za ka canza shi to hanyoyin da ake canzawa, amma ba tawaye ba, zagi ba shi mutunci. Kuma shugaban da mun ce kuma muna magana shugaba a karatu addini, muna magana shugaban da yake cewa Allah ne. To ko wanda ba shi ba, ko Jacob arne ko wani iri ne, in ya shi ne shugaba da bindiga a hannunsa ko bulala a hannunsa, an ba shi damar a zare shi, to ba da alfarma. Da ka kwaye masa baya, ka kwaye kanka, ka kwaye kanka. Idan al'umma suka ba mu shugabanci yanzu ba ya aje maka ɗan sanda akan junction, yellow fever, ba ma ɗan sanda ba, yana ba da hannu, sai gare ko sai ga arne an sa Jacob Solomon misali, a gashe Kirista ko kuma sunan rana ko sunansa ne suke da yawan sunan da yawan gero ko dawa ko shirme. Kai dai addinin ka gama na bashi da kima, wanda bai san ma abin da masa, wanda bai san Allah ba, bai san ya fitsari ko ya kashi ya wanke bai sarki, ai ba shi da kima a wajen. To amma zai ka ce tunda abin ne gurin a burma wannan ya taho shi ma ko a cikin wanda ma ya ta ne shi ke da kakara kakara, ya za a yi? Wa za a kashe? Ko za a kashe shi ba shi da za a kashe ba, ko kuma to kashe sunan a lokacin. Tun da shi Allah ya ba wannan damar titin ya riƙe mu, dole ku bi shi akan titi, dole ku ba shi damar, dole ne. In kuma kai sabanin haka, za ka gani a jikinka, za ka ji a jikinka, za ka yi a ƙwaryarka, bala'i ya cikin al'umma kenan. Ko shi ne bala'i da cikin Najeriya. Duk ƙasashen duniya sun iya bin shugaba wanda ne muka sani, wanda suka samu ɗan suna da ɗaukaka, sun iya bin shugabanci. In za a yi yanzu ga Laraba nan suka ɗanɗana, suka ɗanɗana kuɗin su, duk ƙasashen suka shugabannin su wannan azzaliman shugabannin, wasu ma yau da su zama arna. Cikin shugabannin da aka raka shi aka zai su ke aka fafare su, akwai na wasu shi da su zama arna ko sun kafarta. Amma da aka shiga wannan abun ba a shirya ba, ba hanyar musulunci ba, yanzu me suke ciki? Suna cikin hali na ban takaici, na ban tausayi, ko ba a ranar fita ba, ba a ranar fita ba, ba zai yi ba a rayuwa wallahi, ba ta yi rai, amma aka annabi ce ai sai ka take ranka, ka take zuciyar ran za ka yi labari. In za a taɓa wannan wajen sai an tara mutanen Badar da mutanen Uhud. In za a yi irin wannan abu ba, sai an tara manya-manyan mutane jigajigai masu hankali da imani da shekaru da hangen nesa, sun zauna sun ce to lallai abun nan ya kamata a yi biki. A je a rattaba hannu a doguwar takarda, a kai can a kai can, cire wannan mutum wanda ba a sauran alheri tare da shi.
Yawwa, to wannan ita ce. In ma da suka a ɗauki abin duka a doke shi ko a kore shi, sun gama dirasa, sun gama nazari, a wannan sun gano su wannan lokacin yayi. Addinin musulunci addini na maslaha. Ba maslaha ma'ana in samu alheri shi kenan in koma gefe ne ba, a'a, ma'ana ina neman abin da zai gyara al'umma. Kuma Allah ya zuciyar ɗan adam, ya san yanayin ɗan adam, shi ya yi wannan tsaya. In ba a yi ba kuma za a gani a ƙasa. Wanda akwai buƙatar mu ayyana wannan abu, ana mu gaba shi a cikin rayuwa. Duk wanda aka shugaba ne, to a ba shi girman sa. A bi hanyoyi wajen kuma wallahi ka sani cewa ba a samun alherin Allah ta hanyar saba masa. Ba a yi wa Allah dole. Ba a yi. Za ka duk ƙoƙarin ka ba hanyar da ba ta Allah ta annabi ba a wannan harkar, Allah ba zai ba ka nasara. In kuma ba ka talala zai mana. Haka Allah zai yi. Ba a samun abin da ke hannun Allah da dole, ba a yi. Kuma idan ka haƙura, Allah zai kawo maka mafita. In ka haƙura, Allah zai kawo maka mafita. Haka Allah zai ce mutanen Madina. Ya ce bayan na za ku samu matsaloli, za a aje ku. Amma sai su zo hatta da ƙaurin da hawa. Ku yi haƙuri sai mun haɗu akan tafki Alkausara. Sai zan ba ku sha duk ciwon da aka ji muku da raunuka da yunwa da waya duk za ku warke. Kuma a cikin ba ku duniya ba na waje. Musulunci yana da tsari sosai, ya da tsari cikakke kan siyasa da gudanarwa da cire shugaba da kai da shi akan kurakuransa da jama'a malamai sun yi bayani dalla-dalla. Bayanin addini dole ne a gaya mutum addinin Allah. In wani ya saba addini to sunan kuskure, kowa ya shi, ko shi ne shugaban malaman duniya, ɓangaren shugabancin malamai, ko shi ne shugaban duk duniya ya saba addini ta faɗa da hanyar da ya dace, da haka za ta kawo maslaha ba da tuna. Ba da za mu ce fatawa da wani ya kuskure shi ko aikin da ake yi iri kaza, ba sai ka ce wani ba misali. In dai jama'a masallaci da sun gane abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza ba daidai ba ne. Duk abin da wani Laraba da suke yi da ƙasashen kowa da kowa da ai duk wanda suna bayani. Da ka duba su yi kuma malamai duk za ka kasan abin da aiki yanzu. Za ka samu bayanin malamai. Malamai 100 ne don Allah ta ba su ko da guda biyar ne sun buɗe ainihin ƙirjin sun san za a iya haɗa za a iya su, amma sun buɗe sun faɗa. To da addinin Allah ne ba a yi ba. Dole a faɗa. Amma wannan baya nufin a ɗauko abin duka a buga. A ɗauko abin harbi a harba. Da sarki ɗin ko ga shugabannin ko kaza. Wannan suke haka kuma sun shiga wannan mutanen banzan da ake da fama da su a duniya. Masu telefon saboda sa su kashe gwamna ko ciyaman sai su kashe mutum 50. Sa su kashe arnin ɗan Amerika sai su telefon su kashe yaro da mace da namiji da babba ba kuma a kasuwa kan kwana wani. Wanda sun ɗauki hanyar Allah. Ɗan iru ya zama musu gwamna. Zafin zai ɗaukan mataki da ba shari'a sai kai su ga wannan yanayin. Dole ne mu hawa in ba haka ba Allah Ubangiji zai kama mutane. Kuma wanda ya suke da iko ya tadda wanda yake yana da wauta, wanda yake babba ya riƙe yaro, kowa ya ja girman da yi aikin da ya kamata shi ba ka ba Allah zai kama mutane. Suna faɗakarwa ce da ke haka rayuwar da gida. Sai na wata gaba na ce Amirul Hajji ya kamata mu magana. A ƙungiyoyinmu na da'awa, a unguwanni, ƙungiyoyinmu na jihohi na kaza, haka ake fama da su da shugabanci ko a sarauta. Sai idan ba mu zai ba wani irin wannan abu da ke zama yayan ya kowa da kula a kansa da babba da ƙarami. Jiya ya shigo karatu sai nuna maka iyaka jiya jiya nan ka haɗa da wani shi jiya shi karatu, amma kada shekara ɗari kana karatu sai ma karan sai ba ya maka gyara ba, gyara ina ma kowa an masa gyara karan sai zai maka tawaye. Ya bi shugabanci. Ka ɗan lallaɓi mutum ka shafa da shi, ka rasar da shi, kai ne mentor ɗinsa, amma in samu dama zai tsaka yadda ba su zaka ma ya wuce a ba. Haka wani wurare. Ƙungiya ta zo rimi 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 an yi hawa da shekara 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 3 an yi da gaske a shekara 10. Ta zama labari ta faɗi gida gida huɗu, gida bakwai, gida 10. An wawa da dama mutu bai yawa gida. Haka muke. Duk abokan zama a Najeriya za su yi zauna lafiya.
San su shugabanci, sun san su riƙe aiki da dai. Kuma abin kamar jarabawa, kuma a harkar addini an da yawan wannan abu. Kamar ma mun kuma wasu makokin da shi daɗewa muna harkar sannan su saurin wani cewa. Abin kunya kuma bai dace kuma haramun ne a addini tabarru rarrabuwa da rashin biyayya da rashin da'a da rashin tsari ba addinin mu ba ne. Shugabanni na da tun da ake shugaba da wasu da dan adam kuma asalin Allah ya lalace. Ba ma da tsari mawara zaluman jahulan Allah dan adam haka shi yake zalunci. Kuma kowa wa zulmun min yabi da haka ma ke azalunci da ni a bai ce sai dan ba dama ba. To amma ai akwai da ake maganin zalunci. Ni ma na samu shi maganin zalunci. Da ma kan zalunci to shi ne da wani zalunci kuma sai ma da sai mu ce sai mu yi na duniya. Ba amfani ma yau ma ana wani. Allah ya kai mana gafarta ma. Allah ya samu dace. Ba irin ba wai aka ji an ba wani shugabanci da aka ce a irin duniya hau a san da garin ya kare. Ana harkar addini amma za a ci har sai an je bari da su ba za ba. Ba wai lokacin yan sanda ba har bari da su ke yi. Allah shirye mu. Gaskiya har suna da mana sauran gyara. Zai Allah ya kamata mu waye mu zama mutane da Allah buɗe ƙwaƙwalwa. La addini wala addini da ake cewa to kai ba addinin ba ka waye ba, addinin ba ka waye ba to me kuma kana jin da addinin kamar kai da aka ɗaukar ma addini da sauran mutane baya da haka muke ji. Kuma wannan addinin kura kura abubuwa ba mu iya. Ne abu. Allah ya gafarta mana. Wannan abu da yake ba mu sha da muka je Saudiya muna karatu. Ko da sai mu ga mutum shi ne kamar jin da maganci. Wani ma jin irin babban jin da yake makaranta irin jin na Sudan Affairs misali ko jin na matakin tara misali. Mu malaman da ke lakcara ne za a ba wa ne. To insha Allah shekara da wani shekara sai ga kuma ya koma farar hula kai ba shi da kawai da ke ya cire wannan abin ya ake ya koma da aji yana ƙara. Ya shigo makaranta ya fi da ake masa faki da a buɗe masa waje a waye ba shi ba ne sai samu ya da za a motar sa. Ya je ya lantar sa ya zo da motar kuma ya tafi. Wannan tsarin kuma a inda muka kula da shari'a ƙaton ɗaki ne wani ƙaton dan je gura gura ga shi. In ka yana da ofis kana appointment kai rijistara ce ko kaza kana da ƙaton ofis, ƙaton ofis ko gwamna ko su Allah ya saka. Ƙaton ofis ya ba ka mamaki decoration ɗin guraren. Amma kuma ke gama kuma zai koma a kan wani da san da ƙaton teburi ko ya zauna ya san wurin da za ka tafi a ciki ya ɗauka ya tafi da ɗan wani ɗan waje ya ɗan sa shi ke nan. Kuma sai ma shekara 4 ko shekara 8 ko makamtar suna ƙara gyaran shi labarin suna kan shi ke a ɗauke rayuwarsu. Ɗalibin ka wallahi ya san ka tare da shi muna masu lokacin fara aiki sai ga sauran ɗaliban sun zama su ne ɗin malaman su. Masu su kuwait sun suke mana HOD ko kaza sun koma ma yaro suke filin suke ce musu ku zo mitin ku yi kaza ku bar kaza. Yanzu yaran astagfirullah ba zan ce masa yaro matashi da ke da wani jirgin ko da tsana wanda ke riƙe da Qur'an zuwa na ƙarshe Saudiya shekara 2 ya tafi. Da na je na gani ne mamaki. Ya dara ina jin amma ba su tunani ne. Ina kyau na san lokacin da yake kulliya ni ma ina kulliya ma'ana yana girma mana cikin da farko. Amma shi ne din na Qur'an da ko kuma ya ɗauki ma kenan kuran a addini ko jin ne babban gurin yana da barka da samu da department sauransu. Wallahi yanzu Huzaifi Imamu Madina shekara sama da 30 da ire-iren su malamai masu gemu fari ba suna yawan jiki tafiya kan jiki kuma Allah ba shi ƙarfi na gudanarwa. In ka makara haka za ka zo kana lalage malami saboda kurin ba wani ba zaki ba wani amma Allah zai ɗauku kai kan ka su da baka yi ba. Manyan manyan malaman nan wallahi Allah wani da ya wani da ke zama da fiye da yanzu amma dai an ba shi ba a ji komai kuma sun tsiri wannan matsayi kuma sun zama ba su kuma fara kan hula. Haka ake karatu kuma kan cika ƙarfi kuma a lokacin da zai shekara 2 nan ba wani kwalan da yake gudana da ƙarfi kan kwalan kuma wannan matasan yara. Ina jin jima zan sosai.
Lokaci da ƙarƙari ya da kwakwa da ilimi da ƙoƙari, amma yaro gemu ka ko ɗaya ba bai su ko wallahi mun da gemu da duka bari gemu da kai duka ba saura. Sun haife shi a hannun da ya karatu, a hannun da ya karatu, duk karatu ne su suka koya maka, amma ba a jin komai. Haka ya rayuwa ne, haka ke gudanarwa. A kan da sojoji ma haka wannan kullum sun ko wani abu, amma dai mun mutanen mu dai a ɗabi a bawo shi fulani ko ya ka girma ko ka girma kenan ka zama aluja kullum kana zama.
Malam, ko sai da masa mutum ya islamiyya.
Eh, ya sauka ba wani duk ka raba ko wani ka samu kofin ne shi ke nan duk ka raba da shi takalmin kaza da ba ka rayuwa.
Karshe.
Tabbas a musulunci ba iya da shekara 1 ko 2 ko 3 ko 10 za ka yi kamar shugabanci ba, amma abin da Allah ya bar mutane aka yi ba nan cikin da shi mutum ya zama kuma ya mutu. Shi yasa maslaha ilimin gudanarwa na siyasa ya kai mutane suna ganin cewa sun kai wani lokaci sun sai ka sai ka ba wa. In da aka shi gudanarwa ana buƙatar ƙwaƙwalwa da basira, to galibi in kai naka akwai lokacin da ke sharafinka shi suke da kuma kai shekara 5 ko makamancin haka shi ke nan waɗannan na kuma da duk da bai cikin wannan kai to a kawai sabon jini kuma ya zo shi bai wajen nasa. Abu da aka bai hana ba kuma da yawa masu yana da ci nasara, amma ba da malam Bahaushe za su shi wa Umair bin Abdurrahman za ka aka cewa abin Abu Talib, to kai ne amiru kuma kai ne ko kuma kai ma'amuri, Allah ya aiko ka ya ce ana ma'amuri, an aiko ni ne zama ga kashin ka.